Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Maryam da kanun labarai.
To Baba, ƙungiyar Hamas ta ce babban shugabanta Ismail Haniyeh yana birnin Alkahira a yau Laraba don tattaunawa da jami'an Masar akan batun yaƙin Gaza. Jami'an Ukraine sun faɗa a yau Laraba cewa wani hari ta sama da Rasha ta kai kan birnin Kherson da ke kudancin ƙasar ya raunata mutane tara, ciki har da yara huɗu. Amurka ta sake musanta barin makamai a Afghanistan a lokacin da sojojinta suka fice daga ƙasar a watan Agustan 2021, tana mai watsi da waɗannan zarge-zargen a matsayin shirme.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa duk da matsalolin tsaro da ake fama da ita a arewacin Najeriya, wasu hukumomin ci gaba a duniya sun ce za su ci gaba da taimakawa jihohin arewan.
Ba 100% suka ɗaukar nauyin al'amari ba, za su zo su ga wace rawa ce jihohinku za su takawa. To a nan ne nan matsala take.
Haka zalika za ku kuma ji cewa an gudanar da wani taron karawa juna sani a Kamaru akan inganta sha'anin kiwo a wasu ƙasashe guda biyar da suka yi fice a wannan fanni. Kamar kowace ranar Laraba, yau ma muna tafi da shirin Arewa a Yau da Nasiru Adamu El Hikaya, wanda a yau shirin zai yi bitar wasu daga cikin darussa da shirin ya taɓo a shekarar nan ta 2023 mai bankwana. Akwai kuma saƙonni da kuma sauraro kuka aiko mana ta hanyar imel, amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Ƙungiyar Hamas ta ce babban shugabanta Ismail Haniyeh yana birnin Alkahira a yau Laraba don tattaunawa da jami'an Masar akan batun yaƙin Gaza. A baya dai Masar ta taka rawa wajen shiga tsakanin Hamas da Isra'ila, ciki har da yarjejeniyar tsagaita wuta ta mako guda da aka cimma a ƙarshen watan Nuwamba. Lamarin da ya sa ƙungiyar mayaƙan sakin mutane sama da 100 da ta yi garkuwa da su. An yi zaman shawarwari game da sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta ta yadda a ƙarƙashinta Hamas za ta saki ƙarin mutanen da ta yi garkuwa da su. Amma ɓangarorin da ke faɗa ba su amince da wata yarjejeniya ba tukun. Shugaban ƙasar Isra'ila Isaac Herzog ya faɗa wa wani taron jami'an diflomasiyyar ƙasa da ƙasa a jiya Talata cewa Isra'ila na a shirye ta amince a tsagaita wuta don ayyukan jin ƙai. Ita kuma ƙungiyar Hamas ta saki 'yan Isra'ila da ta yi garkuwa da su. Ya kuma ce Isra'ila ba al'ummar Falasɗini take yaƙa ba, amma Hamas kaɗai. Jami'an Ukraine sun faɗa a yau Laraba cewa wani hari ta sama da Rasha ta kai kan birnin Kherson da ke kudancin ƙasar ya raunata mutane tara, ciki har da yara huɗu. Sojojin saman Ukraine sun ce sojojin Rasha sun kai hari kan Ukraine da jiragen sama marasa matuki guda 19, ciki har da waɗanda suka auna biranen Kiev, Odessa, Kherson da wasu yankuna shida. Na'urorin kariyar makamai ta sama na Ukraine sun harbo jirage marasa matuki 18 daga cikin 19 da Rasha ta harba, a cewar rundunar sojan ƙasar. Serhiy Popko, shugaban hukumar sojan Kiev, ya ce ba a samu rahoton mutuwa ko barna ba a babban birnin ƙasar. Rasha ta kuma harba makamai masu linzami guda biyu a kan Kharkiv da ke gabashin Ukraine, a cewar sojojin. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan. Yayin da wasu jihohi a Najeriya, musamman na arewacin ƙasar, ke fuskantar ƙalubale a ɓangarori daban-daban, hukumomi na duniya na ci gaba da kai ɗauki domin taimakawa jihohin a sassa daban-daban na rayuwa. Abin da ke nuna hakan shine wata ziyarar gani da ido da Bankin Duniya na Musulunci ya kai a wasu jihohin arewa don yin haɗaka da gwamnatocin jihohin don kyautata rayuwar jama'a su, duk da yake masu ruwa da tsaki na korafin wato akan irin wannan haɗakar. Muhammad Nasir ya aiko mana wannan rahoto daga Sokoto.
Tun daga lokacin da Najeriya ta zama ƙasa 'yantacciya zuwa yau, gwamnatoci sun yi faɗi tashi wajen bunƙasa fannoni daban-daban kamar ilimi, lafiya, noma da dai sauransu. Amma har yanzu kwalliya ta kasa biyan kuɗin sabulu a waɗannan fannonin.
Wannan baya rasa nasaba da yarda har yanzu hukumomi da kungiyoyi na ƙasashen duniya ke shigowa, musamman a arewacin Najeriya, domin bayar da nasu gudunmawa ko a samu ci gaba a fannonin da suke bayar da tallafin. Wannan karon Bankin Musulunci ne na Duniya ya shigo jihohin Arewa a wani ɓangare na shirin tsara ayyukan da zai bayar da tallafi a kansu a shekara ta 2024 mai kamawa. A wata ziyara a Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, jagoran ayarin na Bankin Musulunci, Mr. Jeff Khan, ya bayyana cewa
This is our series of visits. We visited last week Katsina State. From there we went to Yobe State. And now Sokoto is our last.
Ya ce sun ziyarci jihohin Katsina, Yobe, sannan kuma ga su a nan Sokoto akan wannan shirin na bayar da tallafi a shekara mai kama ta 2024. A jihar Sokoto, bankin zai bayar da tallafi ne a ɓangarorin lafiya da kuma ayyukan noma, kuma ya zo ne domin haɗuwa da jami'an gwamnati su tattauna yadda shirin zai gudana ta yadda za a ci moriyarsa. Sai dai kuma jagoran ayarin ya koka akan ganin sau da yawa ake gudanar da shirarruwa, daga baya a bari su lalace ana kallo.
So my request with all of you and to His Excellency is that I don't want that we spend a lot 50
Ya yi roƙo ga jami'an gwamnati da ma shi kansa gwamnan Sokoto akan cewa kada su bari miliyoyin dalolin da suka saka ga aikin su lalace su tafi a banza. Masu ruwa da tsaki a harkar noma, ɗaya daga cikin ɓangarorin da bankin zai yi aiki, sun bayyana cewa matsalar da bankin ke fargabar samu abu ne da ake iya kaucewa idan gwamnati ta yi da gaske. Jamilu Sanusi shine shugaban ƙungiyar manoma ta Najeriya reshen jihar Sokoto.
Inda matsalar take ga fefa, yadda aka tsayyana abubuwan, in aka zo aiwatarwa sai ya zan an saba, ko saboda son rai irin namu na 'yan adam ko kuma wasu harkar bambance-bambance, sai a saba ma nan ka'idojin. Mafi yawanci wannan tallafin ko wannan ababen idan suka zo, sai ka ga ba su kai ga manoma. So ta yaya za a yi amfani, za a yi tsammanin samun cin moriyar wannan abu ba a ba wanda aka yi abin don shi ba?
Masu lura da al'amuran yau da kullum na ganin cewa idan gwamnatocin sun shirya jama'a su su amfana, to za su amfana, kamar yadda Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Dan Fodio da ke Sokoto ke cewa.
To amma babban magana inda take, ba 100% suka ɗaukar nauyin al'amari ba, za su zo su ga wace rawa ce jihohinku za su takawa. To a nan ne nan matsala take. Za ka iski da yawa jihohi za su ki ba da abin da ya kamata su yi, ko su gyara wuraren da ya kamata su gyara, ko kuma su kai tallahi ga mutane na gaskiya waɗanda ya kamata a kai wannan tallahi. To inda duk suka yi bincike suka kama wannan, sai a samu matsala.
Gwamnan Sokoto Ahmad Aliyu Sokoto ya ce gwamnatinsa shirye take domin jama'ar ta su amfana da ayyukan tallafin da bankin zai bayar. Sai dai abin jira a gani yadda jama'ar za su amfana da idan an samu nasarar aiwatar da shirin na Bankin Musulunci ko akasin haka. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
Tuma da gaida Muhammad Nasir da wannan rahoto da ya aiko mana. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Sannan za a iya sauraren shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da X da kuma Instagram. Yanzu ko ga Maryam da ci gaban labaran duniya.
A yau Laraba da safe Ƙungiyar Tarayyar Turai ta cimma yarjejeniya game da sabbin dokokin da aka tsara don raba kuɗin da za a kashe da aikin karɓar baƙi a tsakanin ƙasashen ƙungiyar daidai gwargwado, tare da takaita yawan baƙin hauren da ke shiga ƙasashen. Wakilan Majalisar Dokokin Tarayyar Turai da na gwamnatocin EU sun cimma yarjejeniya bayan kwashe tsawon dare suna tattaunawa game da dokokin EU kan baƙi da masu neman mafaka da ya kamata dokokin su fara aiki shekara mai zuwa. Matakan dai za su ƙunshi tantance bakin haure a lokacin da suka isa ƙasashen Tarayyar Turai, da tsarin duba takardun neman mafaka, da ka'idojin tantance kowace ƙasa ta EU ce ke da alhakin aiki kan takardun masu neman mafakar, da hanyoyin magance rikice-rikice. A ƙarshe, a yau Laraba ne masu kada kuri'a a ƙasar Congo suka nufi rumfunan zaɓe domin zaɓen shugaban ƙasa, yayin da hukumomi ke ƙoƙarin kammala shirye-shiryen zaɓen da ke fuskantar tarin ƙalubalen tsarin aiki da tsaro, yayin da kuma aka fara kada kuri'a kusan sa'o'i 2.5 a makare a babban birnin ƙasar.
Kimanin mutane miliyan 44, kusan rabin al'ummar ƙasar, ake sa ran za su kada kuri'a. Amma da yawa daga cikinsu da suka hada da miliyoyin wasu da rikici ya raba da matsugunansu a gabashin ƙasar ke gwagwarmayar zuwa kada kuri'unsu. Rikicin ƙasar da ya sa mutane miliyan 1.5 kasa yin rajistar yin zaɓe.
A gaida Maryam da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Ƙwararru daga wasu ƙasashen Afirka da na yamma sun gudanar da wani taron ƙarawa juna sani a Gwandare na ƙasar Kamaru, inda mahalartan suka yi musayar ilimi da fasahar inganta sha'anin kiwo a ƙasashensu. Muhammad Nasir Muhammad Rabi'u na ɗauki da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Makiyaya da masana kimiyya daga ƙasashen Argentina, Najeriya, Gabon da makwabciyarta Chadi sun haɗa ƙarfi da ƙarfe da waɗanda suka fito daga Adamawan Kamaru domin yin nazari kan wani sabon shirin ba da labari na kiwo da abubuwa da suka samu asali. Sa'an nan kuma su yi la'akari da sabunta wannan fannin. Bobbo Bakari ne shugaban ƙungiyar.
To ba shakka da yanzu ana iya bakin iko domin zamanantar da kiwo, duban yadda kowane makiyayi yake zaɓen fannin da zai nemi gogewa domin ganin cewa an samu an more wannan al'amari ya
Manufar a nan ita ce a cimma nasarar noman kiwo mai ma'ana da juriya, musamman a lokacin wuce gona da iri ko kuma ƙarancin ciyawa. Wannan ita ce hakikanin da dole ɗaliban darussan tsarin sarƙan darajar shanu suke fuskanta.
A nan Adamawan Kamaru, tattalin arzikin mutanen yankin ya dogara ne akan noma da kiwo. Saboda haka muke iya bakin ƙoƙarinmu tare da masana a wannan fannin domin mu yi musayan gogewa, saboda mu samu amfana iya gwargwadon iko a game da wannan al'amari wanda shi ne muka sa.
Wannan ci gaban sarƙan darajar hakika suna nufin inganta kyakkyawar ɗabi'ar kiwo ne. Babu shakka wannan baje kolin wani tsari ne na musaya da raba gogewa da kuma samar da damar kasuwanci ga masu ruwa da tsaki na fannin. Gwamnatin Kamaru ta yi nata ɓangaren ta hanyar shigo da shanun Holstein da Montbéliard daga Faransa domin bai ma makiyayan daman bambanta nau'i.
D'ici quelques années, notre concept de impôt
A kowane lokaci aka zo kaddamar da wannan baje koli, muna karuwa matuƙa gayya, kuma ilimantu da wasu abubuwa waɗanda su ne ake amfani da su a wannan zamanin, ta kuma waɗannan hanyar za a bi domin a ga an cimma gaci
wannan politique va porter ses fruits.
Kwana 3 masu halartar wannan baje kolin za su bi ta hanyar sadarwa tare da muhawara domin bayyana hanyoyin zamanantar da kiwo. Muhammadu Rabiu Ɗanba, Muryar Amurka, daga nan Ngaoundéré, cibiyar Adamawan Kamaru.
A gaida Muhammad Rabiu da wannan rahoto. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraren mu a tashar mu ta VOA Africa kan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na yanar gizo voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin sauraren shirye-shiryenmu. Yanzu ko ga shirinmu na gaba.
Domin fa'are wada hargitsi da yawan ɓarna ba kariya.
Arewa a Yau. Masu sauraro, barkanmu da dawowa sabon shirin Arewa a Yau. Shirin da ke duba lamuran da suka shafi Arewa mai jihohi 19, kama daga lamuran tsaro, kuncin tattalin arziki, tarbiyya, tarihi da sauransu. Sabon shirin Arewa a Yau zai bitar wasu daga darussan da shirin ya taɓo a shekarar nan ta 2023 mai ban kwana. Ɗaya daga shirye-shiryen shine dokar amincewa da kafa hukumar kula da almajirai da tsohuwar gwamnatin shugaba Buhari ta yi, tana jajiberin sauka daga mulki a ƙarshen watan Mayu. Daga nan za mu shiga jihar Yobe don jin matakan bin kadun ɗaliban jihar da suka dawo daga Sudan bayan barkewar fitinar da ta birkita ƙasar. Ko ba ce dukkan almajirai 'yan arewacin Najeriya ba ne, amma a kullum ana ganin yara ƙanana na ragaita kan tituna suna neman na kalaci da sauransu. Alƙaluma sun nuna akwai kimanin yara miliyan 13 da ke gararan kan tituna.